Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai lokaci kamar ko da yaushe. A yau muna ɗauke da rahotanni masu matuƙar zafi sosai, musamman akan ƙungiyar Real Madrid da ƙungiyar Barcelona. A ɓangaren ƙungiyar Real Madrid, za mu ba ku rahoto akan kalaman ɗan wasa Kylian Mbappe akan ɗan wasa David Alaba, da kuma kalaman ɗan wasan David Alaba bayan da ya fara buga wasansa na farko bayan sama da shekara guda yana jinya, da kuma zantuttuka da ke faruwa akan husuma da ke ƙoƙarin tashi a Real Madrid akan ɗan wasa Vinicius Junior. Yayin da ƙungiyar Barcelona ta kasa rintsawa bacci saboda ɗan wasan ƙungiyar Manchester United Marcus Rashford, yayin da ɗan wasan ƙungiyar RB Leipzig ya zaɓi ƙungiyar Arsenal fiye da ƙungiyar ta Barcelona. Masu sauraro, mu dai taƙaice muku zance, muna ɗauke da rahotanni masu matuƙar zafi. Ku biyo mu a cikin labaran namu domin jin ƙarashin wa'innan labaran da muke ɗauke da su. Amma mai sauraro, idan wannan ne zuwan ka na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. A nan za ku ji cewa ɗan wasa William Saliba na fuskantar tseren lokaci domin samun damar fafata da ƙungiyar Manchester City a ranar 2 ga watan Fabrairu. Dan wasan bayan na ƙungiyar Arsenal bai buga wasan da ƙungiyar ta buga da ƙungiyar Aston Villa ba saboda raunin da yake jinya a tsoka. Yanzu dai ana sa ran ba zai yi jinyar makonni 2 ba, wanda hakan ke nuna cewa wasan ƙungiyar Manchester City ya kamata ya kasance a matsayin ɗan wasan da zai buga wasan. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Al Hilal na shirin matsa a mataki na gaba kan yiwuwar zawarcin ɗan wasa Muhammad Salah, yayin da ficewar ɗan wasa Neymar ke neman zama gaskiya. Ƙungiyar ta gasar MLS ta Chicago Fire ta bayyana cewa tana cikin masu son ɗaukar Neymar. Ƙungiyar Santos, wato tsohon kulob ɗin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil ɗin, sun fara nuna cewa suna buƙatar dawowar ɗan wasan mai shekaru 32. Ba ƙungiyar Al Hilal bace ba kaɗai ƙungiya daga gasar Saudiya da ke nuna sha'awar kan ɗan wasa Muhammad Salah ba, inda abokan hamayyarta ƙungiyar Al Ittihad suka kasa yin ƙasa a gwiwa wajen siyan ɗan wasan na ƙasar Masar a bazar shekarar 2023. Makomar Muhammad Salah, amma ci gaba da kasancewar Neymar a gasar ta Saudiya na ci gaba da kasancewa cikin halin rashin tabbas. Yayin da anan za ku ji cewa tsohon kocin ƙungiyar Manchester United Erik ten Hag zai iya dawowa fannin ƙwallon ƙafa a ƙarshen mako. Tsohon kocin ya kasance yana samun zawarci daga ƙungiyar Borussia Dortmund waɗanda ke buƙatar taimakon gaggawa. Jaridar Sky Germany ta yi iƙirarin cewa waɗanda ke da kulob ɗin na Bundesliga za su kori koci Nuri Sahin tare da kawo koci Erik ten Hag idan suka yi rashin nasara a hannun ƙungiyar Bologna a gasar zakarun Turai a ranar Talata. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Chelsea na son fan miliyan 40 domin siyar da ɗan wasan ta na baya Trevoh Chalobah idan har za su bar shi ya tafi a watan Janairu, bayan da ta kira ɗan wasan mai shekaru 25 daga zaman aron da yake yi a ƙungiyar Crystal Palace, cewa jaridar The Sun. Ƙungiyar ta Chelsea ɗin da yi sun kawar da sukar da ake masu kan yadda suke yi wa ɗan wasan bayan da suka haramta masa shiga cikin rukunin farko na ƙungiyar yayin da suke neman fitar da shi daga kulab ɗin a bazara. Yanzu ya sake samun kansa a ƙungiyar ta Chelsea, amma ƙungiyar ta Chelsea na son siyar da shi kuma za ta buƙaci dala mafi girma domin siyar da shi, wanda zai taimaka wa ƙungiyar domin magance wasu matsaloli da suke fama da su. A nan za ku ji cewa ɗan wasan na Chelsea dai Cesare Casadei ya kasance cikin 'yan wasan da ƙungiyar Chelsea za ta iya siyarwa, kuma ƙungiyar Lazio da alama tana shirin ɗaukar ɗan wasan na tsakiya. Matashin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Italian Casadei ya koma ƙungiyar Chelsea ne daga makarantar 'yan wasa ta ƙungiyar Inter Milan a shekarar 2022, amma ya kasa taka leda a ƙarƙashin wannan koci wato Enzo Maresca, duk da cewa ya yi fice a kakar wasannin da aka kammala a bara. A cewar rahotanni daga jaridar Nahiya, ƙungiyar Lazio na neman satar tafiya ta ƙungiyar Torino ta gasar Serie A don ƙulla yarjejeniya ta kusan euro miliyan 13 da ƙari akan ɗan wasan. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Matheus Cunha ya cimma yarjejeniya ta baki kan sabuwar yarjejeniya da ƙungiyarsa wato Wolves, amma Fabrizio Romano ya ba da rahoton cewa ana ci gaba da fitar da cikakkun bayanai na ƙarshe akan yarjejeniyar idan ɗan ƙasar Brazil ɗin bai rattaba hannu kan sabbin sharuɗa ba. Har yanzu ƙungiyoyin gasar Premier League da dama za su iya gwada sa'ar su domin ɗaukar sa, inda ƙungiyar Arsenal ke cikin masu sha'awarsa. Matheus Cunha ya koma ƙungiyar Wolverhampton Wanderers a matsayin zaman aro a farkon shekarar 2023, wato a watan Janairu. Daga nan ne yarjejeniyar ta zama ta dindindin bayan watanni. Dan wasan shine dan wasan da ya fi zura ƙwallaye a gasar a kakar wasa ta bana da ƙwallaye 10 ga ƙungiyar ta Wolverhampton. A nan kuma za ku ji cewa dan wasa Kyle Walker bai sake dawowa cikin tawagar Manchester City ba yayin da suka lallasa ƙungiyar Ipswich Town da ci 6-0. Kuma jaridar BBC Sport ta ruwaito cewa ƙungiyar AC Milan ta kai matakin da za ta iya kai tayin siyan sa. Milan na son kawo dan wasan na ƙasar Ingila zuwa Italiya, kuma an ba dan wasan Walker damar binciken zaɓin sa bayan da koci Pep Guardiola ya bayyana a farkon wannan watan cewa tsohon dan wasan bayan ya nemi ƙungiyar ta siyar da shi. A nan kuma za ku ji cewa dan wasan ƙungiyar Fulham Andreas Pereira ya aika da saƙon ban dariya ga Paul Pogba yayin da ake raɗi raɗin cewa tsohon dan wasan na ƙungiyar Man United zai koma gasar Premier League. Andreas Pereira ya koma.
Kuma ƙungiyar Fulham ne daga ƙungiyar United a watan Yunin shekarar 2022 kan kuɗi kaɗan amma fiye da fam miliyan 10. Duk da haka, yanzu yana sa ran sake haɗuwa da Paul Pogba. Dan wasan Andreas Pereira ya yi tambaya a kan shafin sa na sada zumunta na Instagram cewa wani ɗan wasa ne ya kamata kulob ɗin na Fulham ya ɗauka a watan Janairu, sai Andreas Pereira ya sanya wa Paul Pogba alama kuma ya ƙara da idanun emoji. Hakan ke nuna cewa ɗan wasan Paul Pogba kila akwai wata zannannen magana a ƙasa cewa zai iya koma ƙungiyar ta Fulham. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Napoli da alama yanzu ba sa kallon ɗan wasa Alejandro Garnacho a matsayin wanda zai mai gurbin Khvicha Kvaratskhelia, bayan da ɗan wasa Rayan Cherki ya fito a matsayin zaɓi. An yi imanin cewa kulob ɗin na ƙasar Italiya ya fuskanci tsadan tayi domin siyan ɗan wasan Garnacho, duk da cewa United na shirin siyar da shi kan farashin da ya dace. A cewar rahotanni daga jaridar Faransa, an yi tayin ɗan wasan Cherki ga ƙungiyar ta Napoli. Ɗan wasan mai shekaru 21 ya buga wasa a ƙungiyar ta Lyon, amma ana sa ran kulob ɗin na Faransan ya buƙaci siyar da shi a wannan watan. A halin da ake ciki, Kvaratskhelia a hukumance ya kammala cinikin maƙudan kuɗaɗe zuwa Paris Saint-Germain, kuma ya rattaba hannu kan wata yarjejeniya tare da ƙungiyar ta Paris Saint-Germain wadda za ta ci gaba da gudana har lokacin bazara na shekarar 2029. A nan kuma za ku ji cewa tsohon ɗan wasan ƙungiyar Tottenham Dele Alli ya koma ƙungiyar Como ta gasar Serie A akan kwantaragin watanni 18. Dan wasan ya kasance yana atisaye da ƙungiyar ta Como bayan ya bar ƙungiyar Everton, kuma yanzu ya koma ƙungiyar a hukumance. Kocin ƙungiyar Fabregas ya ce ƙungiyar ta yi amanna da ƙwazon Dele Alli kuma ta himmatu wajen taimaka masa ya samu mafi kyawun yanayinsa. Tabbas ƙwarewarsa da halayensa na jagoranci za su yi amfani sosai ga ƙungiyar. Masu sauraron mu, da wannan muke cewa za mu dangana ɓangaren ƙungiyar Manchester United gadan-gadan. Yayin da anan za ku ji cewa koci Ruben Amorim ya bayyana abin da yake nufi lokacin da ya ce 'yan wasan Manchester United na buƙatar su sha wahala sosai bayan sun sha kashi a hannun ƙungiyar Brighton. Kocin ya bayyana cewa yana da wuya a yi bayani, dole ne mu yarda da lokaci kuma kada mu yi la'akari da matsalar da muke ciki. Kowa a nan ba shi da ƙwarewa. Komai halin da ake ciki, muna da gazawa kuma dole ne mu yarda cewa ba za mu yarda da yin rashin nasara a wasanni da yawa ba. Kowace ƙungiya ma ba za ta yarda da yin wasanni ba ta yin nasara ba, musamman ma ƙungiyar ta Manchester United. Kocin ya ci gaba da cewa lokaci ne mai wahala, amma dole ne mu ci gaba. Babu wata hanya, dole ne mu sha wahala kuma mu ci gaba da yin nasara. Babban kocin na ƙungiyar Manchester United Ruben Amorim ya bayyana dalilin da yasa ɗan wasan gaba Marcus Rashford bai halarci karawar da suka yi da ƙungiyar ta Brighton ba. Amorim ya bayyana hukuncinsa na barin Rashford, yana mai cewa baya ɗaukar ɗan wasan Ingila mai shekaru 27 a matsayin mafi kyawun ɗan wasa ga ƙungiyar. Kocin ya ƙara da cewa zaɓi na ne, kuma a wannan mawuyacin lokacin bana son mayar da hankali na gare shi saboda Rashford bai kasance a wasannin da muka yi rashin nasara ba. Bana son danganta wannan lokacin da Rashford saboda bai buga wasan ba, domin a gani na ba shine mafi kyawun ɗan wasa a ƙungiyar ba, cewa Ruben Amorim. A nan ma za ku ji cewa jaridar The Athletic ta bayyana cewa Manchester United na tattauna da ƙungiyar Real Betis kan yarjejeniyar zaman aro kan ɗan wasan gefe Antony. Antony yana fama tun lokacin da ya koma United akan fam miliyan 84 a shekarar 2022, kuma har yanzu bai fara nuna hazaƙa ba a ƙarƙashin koci Ruben Amorim. Rahoton ya bayyana cewa ƙungiyoyi da dama na zawarcin ɗan wasan na Brazil, amma Real Betis ita ce ba da muhimmanci akan wannan lamarin. Real Betis na son ƙarfafa gwiwar 'yan wasanta sakamakon siyar da ɗan wasa Assane Diao ga ƙungiyar Como da ta yi, kuma United na fatan sauke wani ɓangare na albashin Antony na sauran kakar wasa domin zai ba su damar shawo kan wasu abubuwan. Masu sauraro, a nan kuma za ku ji cewa yanzu za mu dangana ɓangaren ƙungiyar Barcelona kafin mu dangana ɓangaren ƙungiyar ta Real Madrid. Amma ku danna mana alamar subscribe. A nan za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar Real Sociedad ta shiga zawarcin ɗan wasa Eric Garcia, inda jaridar Sport ta yi iƙirarin cewa ƙungiyar ta La Liga na zawarcin ɗan wasan mai shekaru 24. An ce kulob ɗin na Real Sociedad yana da sha'awar ɗan wasan domin ya dace da tsarin nasu. Kocin ƙungiyar ta Real Sociedad an yi imanin ya kasance babban mai sha'awar Garcia. Tsohon ɗan wasan na ƙungiyar Manchester City ya taka rawar gani a lokacin da ya zaman aro a ƙungiyar Girona a kakar wasa ta bara. Yayin da ake sa ran Garcia zai iya koma Girona, amma yanzu Sociedad ana ɗaukar ta a matsayin masu fafutuka don ɗaukar ɗan wasan. Duk da cewa a baya an yi sha'awar ci gaba da zaman sa ƙungiyar ta Barcelona, amma yanzu an yi imanin matsayin ɗan wasan Eric Garcia na iya canza idan ya so barin ƙungiyar. Yayin da anan za ku ji cewa ƙoƙarin da ƙungiyar Barcelona ke yi na siyan sabon ɗan wasa ya sake fuskantar koma baya, yayin da rahotanni suka ce ɗan wasan ƙasar Slovenia Benjamin Sesko yana son koma ƙungiyar Arsenal fiye da ƙungiyar ta Catalonia. A cewar majiyoyi, ana sa ran Sesko zai bar ƙungiyar ta RB Leipzig a lokacin bazara, kuma ƙungiyar Barcelona ta yi sha'awar samun ɗan wasan Benjamin Sesko a matsayin wanda zai mai gurbin Robert Lewandowski. Sai dai da alama Sesko yana da niyyar koma ƙungiyar Arsenal, wanda hakan zai zama babbar illa ga neman da ƙungiyar Barcelona ke.
Ke yi masa. A baya kulob ɗin na Catalan ya rasa babban burin su, wato Erling Haaland da suke son ɗauka, wanda a kwanan nan ya rattaba hannu kan kwantaragi da ƙungiyar ta Manchester City na shekara 9.5 wanda zai ƙare a shekarar 2034. Hukuncin Benjamin Sesko ga ƙungiyar Arsenal shine mummunan labari ga sauran ƙungiyoyin gasar Premier League, ciki har da ƙungiyar Chelsea da ƙungiyar Man United, waɗanda ake alakanta su da ɗaukar ɗan wasan na ƙasar Slovenia. Matsalolin kuɗi na ƙungiyar Barcelona da ƙalubalen fafata da manyan ƙungiyoyin Turai don samun ƙwararrun 'yan wasan ƙwallon ƙafa ga ƙungiyar ta Barcelona na neman ɗan wasan ya ƙara zama mai wahala ga ƙungiyar ta Barcelona. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Barcelona Dani Olmo ba zai buga karawar da ƙungiyar za ta yi da ƙungiyar Benfica a gasar cin kofin zakarun Turai a ranar Talata ba, sakamakon raunin da ya ji a kafarsa, in ji kulob ɗin a ranar Lahadin da ta gabata, wato jiya kenan. Da farko dai ba a san girman raunin ba, amma sabbin rahotanni sun nuna cewa Olmo zai jinyar kusan kwanaki 10. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Sifaniya ya samu rauni a tafin kafarsa ta dama, wanda hakan zai sa shi yin jinyar rauni a wasan da za su yi na gasar zakarun Turai. Olmo ya taka rawar gani a kakar wasa ta bana, inda ya zura kwallaye shidda sannan ya taimaka aka zura kwallaye uku a wasanni 18 da ya buga tun lokacin da ya koma ƙungiyar Barcelona da ƙungiyar RB Leipzig. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Barcelona ta kasa yin barci a yunkurin siyan dan wasa Marcus Rashford, in ji jaridar Sport. Dan wasan mai shekaru 27 wanda a halin yanzu yake fafutuka a ƙungiyar ta Manchester United, an ruwaito cewa Barcelona da ƙungiyar Borussia Dortmund na zawarcin sa. Barcelona na sha'awar tabbatar da ɗaukar Rashford, amma shirye-shiryen ya dogara ne akan cire Ansu Fati daga ƙungiyar don samar da sarari ga ɗan wasan Marcus Rashford a cikin 'yan wasan su. Koci Hansi Flick yana sha'awar kawo ɗan wasan na Ingila ƙungiyar, amma ƙungiyar na buƙatar mataki cikin gaggawa don gujewa rasa ɗan wasan da cimma wannan yarjejeniya. Rashford, wanda bai samu tagomashi a ƙarƙashin kocin Manchester United Ruben Amorim ba, Dortmund na iya bashi damar sake nuna kansa a matakin farko, amma Barcelona ta kasance wurin da ya fi son koma. Komai a yanzu ya dogara ne akan ko Rashford na son jiran Barcelona har sai an rufe kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta hunturu a ranar 3 ga watan Fabrairu, ko kuma zai zaɓi koma ƙungiyar Borussia Dortmund a wannan makon. Yayin da ita ma ƙungiyar Fichajes ta ƙasar Spain ta yi sharhi akan wannan batun, inda ta bayyana cewa ana sa ran Marcus Rashford zai tafi Jamus a ranar Alhamis don duba lafiyarsa a ƙungiyar ta Borussia Dortmund kafin a ƙulla yarjejeniyar auren daga ƙungiyar ta Manchester United. To masu sauraron mu, wannan kenan daga ɓangaren ƙungiyar ta Barcelona. Yanzu kuma za mu doshi ɓangaren ƙungiyar ta Real Madrid gadan-gadan, inda anan za ku ji cewa Koci Carlo Ancelotti ya bayyana ra'ayinsa kan nasarar da ƙungiyar Real Madrid ta samu akan ƙungiyar Las Palmas a gaban 'yan jaridu a Santiago Bernabeu. Kocin ya bayyana daidaiton da ƙungiyar ta samu a lokacin wasan. Ancelotti ya ce, "Ba zan ce mu ne waɗanda ke taka leda mafi kyau ba, amma mu ma muna taka gani sosai. Ƙungiyar tana da hazaƙa mai kyau. Wani lokaci muna wasa mafi kyau, wani lokaci kuma mafi muni, wani lokaci ana samun daidaito mai kyau, wani lokaci kuma babu daidaiton da muna samu, kuma muna ƙoƙarin buga salon wasan ƙwallon ƙafa bisa yanayin 'yan wasanmu." Ancelotti ya kuma yi magana game da masu bugun finality a cikin tawagar tasa, inda ya bayyana cewa Vinicius Junior shine ɗan wasan da zai dinga buga penalty, sai idan bai nan ɗan wasa Kylian Mbappe zai buga, sai idan bai nan shi ma ɗan wasa Jude Bellingham shine zai doka wannan penalty. Mbappe, wanda ya zura ƙwallonsa ta farko a wasan da bugun penalty, ya buga penalty ne saboda rashin ɗan wasa Vinicius Junior saboda dakatar da shi da aka yi a wasan. Nasarar ta ƙara tabbatar da Real Madrid ta samu nasarar hayewa akan teburin gasar bayan doke ƙungiyar Atletico Madrid a ƙarshen mako da ƙungiyar Leganes ta yi. Yayin da shi ma ɗan wasa David Alaba ba a bar sa a baya ba, inda David Alaba ya dawo filin wasa a kara da Real Madrid suka yi da ƙungiyar ta Las Palmas, inda suka doke su da ci 4-1, wanda hakan ke nuna wani gagarumin ci gaba da ya samu. Kwanaki 399 kenan da ɗan wasan ya kwashe yana jinya a gwiwarsa ta hagu, kuma dawowarsa ta kasance wani muhimmin abu gare shi da kuma kulab ɗin. Mai tsaron bayan ya zo ne a matsayin wanda ya mai gurbin ɗan wasa Rudiger, kuma ya nuna juyayi bayan wasan. Alaba ya bayyana ra'ayinsa a shafukan sada zumunta, yana tunani kan lokaci mai wahala da ya kwashe lokacin jinya. Alaba ya ci gaba da bayyana yadda yake kewar wasa, inda ya bayyana cewa, "Na yi kewar fitowa filin wasa, musamman a Santiago Bernabeu, domin taimakawa abokan wasana da kuma yin murna tare bayan fiye da shekara guda ina jinya. Yanzu zan iya yin abin da nake so fiye da komai. Hanya ce mai tsayi, amma kowace rana na kasance ina aiki tuƙuru kuma na ga darajar hakan." Alaba ya ce, "Na gode wa 'yan uwana, abokaina, kulab ɗina da kuma magoyan bayanmu da suka kasance tare da ni a wannan lokaci, kuma ina godiya ga Allah da ya bani ƙarfin gwiwa," cewa David Alaba. Dawar David Alaba ya tabbatar da farin ciki ga abokan wasansa, musamman Kylian Mbappe, yayin da Kylian Mbappe, wanda ya fuskanci Alaba a matsayin abokin hamayya a baya, ya yi magana akan ɗan wasan, inda ya bayyana cewa, "Ba abin mamaki bane, na san shi a matsayin abokin hamayya, shi babban ɗan wasa ne, na san yana da wahala a gare shi dawowa taka leda a Bayan tsawon lokaci, amma shi mutum ne mai ban mamaki kuma muna farin ciki a gare shi, in ji Kylian Mbappe. Har ila yau, dan wasan na ƙasar Faransa ya bayyana ingancin David Alaba, yana mai cewa yana da ƙwarewa sosai kuma zai zama muhimmin ɗan wasa gare mu. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za su yi fatan David Alaba ya dawo kan yanayinsa mai kyau kuma ya taka rawar gani a burin ƙungiyar a kakar wasa ta bana lashe kofuna. Yayin da kuma anan za ku ji cewa akwai damuwa game da yanayin Vinicius Junior a Real Madrid. Dan jarida Felix Diaz ta hanyar jaridar Defensa Central ya rawaito cewa akwai tashin hankali a ɗakin sanya tufafin ƙungiyar, inda wasu 'yan wasa suka yi mamakin irin rawar da ɗan wasan ya taka a baya-bayan nan, musamman rashin abin a zo a gani a lokacin wasan El Clasico da Barcelona, inda ya nuna rashin ƙoƙari ba zato ba tsammani. Dan jaridar ya kuma bayyana cewa ƙofa a buɗe take don yiwuwar komawar ɗan wasan Saudiya. An bayar da rahoton cewa ƙungiyar ta gasar Saudi Pro League na shirin kai tayi don ɗaukar ɗan wasan Vinicius tun lokacin baya. Rahoton ya ci gaba da bayyana cewa hukumar zartaswa ta gasar ta Saudi Arabia ta tabbatar da cewa tsarin siyan ɗan wasan na Brazil ba mafarki ba ne, domin wani babban aiki ne mai matuƙar mahimmanci da girman gaske. Ana kokwanton aniyar Vinicius Junior yayin da har yanzu babu tabbas kan yanayin kwantiraginsa da Real Madrid. Dan jaridar ya ce mai yiwuwa ɗan wasan gaban ya yi la'akari da zaɓinsa tare da yiwuwar zawarcin da yake samu daga Saudiya. Duk da wannan jita-jitar da ke faruwa, Vinicius bai yi watsi da ra'ayin komawa Saudiya gaba ɗaya ba, domin bai fito ya yi magana akan batun ba har yanzu. Amma ɗan jarida Ido Guerra ya yi ƙarin haske kan cewa wannan duk raɗi-raɗi ne, amma Vinicius babu inda zai je, duba da cewar a lokacin ba Vinicius ya bayyana ya samu tayi daga gasar ta Saudiya, amma sai ya bayyana cewa yanzu ana batu akan lashe kyautar Ballon d'Or, amma bazara mai zuwa za mu yi magana akan wannan batun. Hakan na nuni da cewa ɗan wasan ɗan asalin ƙungiyar Real Madrid bai yanke hukuncin sauya sheƙa ba, duk da cewa ya mayar da hankali ne kan alƙawuran da ya ɗauka a halin yanzu na taimakawa ƙungiyar domin samun abin da take buƙata, wato lashe ƙarin wasu kofuna. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai ba ku damar samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.